Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Abba ne tsaye a gabanta, zama yayi saman sofa ɗin da ke ajiye a balkoni ɗin. Biyo sa ta yi ta zauna kusa da shi, tana kallon yadda fuskarsa take fal da damuwa. Mama na, ki yi haƙuri da abin da zan gaya miki. Aliyu tun ranar da ya sami labarin ɗaurin aurenki ya kwanta jinya, wajen satinsa 2 a asibiti kafin aka sallame sa. Bayan barinsa asibiti, a sirrance bar ƙasar nan, yanzu haka iyayensa ma neman sa suke yi, ba su san inda ya dosa ba. Don Allah kar ki sa damuwa a ranki ya hana ki karatu da kika fara yi. Yi addu'a Allah ya kawo miki wanda ya fi Aliyu. Shiru kurum Rauda ta yi, ta ma kasa cewa komai, ita kaɗai ta san mai take ji a cikin zuciyarta. Ashe ba su da rabon auren juna, ashe ƙaddarar su ta soyayya ce kawai. Wai me yasa ƙaddara take musu haka? Ta yaya za ta ci gaba da rayuwa ba Aliyu? Rayuwarta in ba Aliyu lami ce, ba ta jin za ta iya auren wani namijin a nan duniya in ba Aliyu ba. Za ta ci gaba da rayuwarta, ba za ta sake kula kowa ba har zuwa sanda Aliyunta zai dawo. Ta san duk inda yake zuciyarsa tana gare ta, za ta dawwama wajen yi masa addu'ar Allah ya dawo da shi gare ta. Maganar da Abba ya ce ta katse zancen zucinta. Ta kalli Abban, mota na sai miki ta zuwa school. Shiru ta yi bata ce komai ba, mamaki take wai mota. Ita ko me za ta yi da mota? Ita tana nan cikin jin daɗi, bata san a wani hali su mama suke ciki ba. Kila ma yau basu ci abinci ba. Fuska cike da damuwa ta ce, Abba, na gode da wannan babbar kyauta da kama, amma ba zan karɓa ba. Dan Allah ka sai da ita, kuɗin ka bawa yaya Ammar ya ja jari, ya soma sana'a ko ya sai a daidaita ya fara haya, hakan zai rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Abba, kullum bana iya cin abinci, daga na sa abinci a gabana sai na tuna mamana. Abba murmushi kawai yayi, a nan ya bata sabuwar lambar mama da ya samo mata a wajen Ammar. Bayan tafiyar Abban, Rauda ta kira lambar, bugun farko kuwa mama ta ɗaga kiran cikin ɗauki. Rauda ta ce, mama na, kina lafiya? Kin ci abinci? Ina su Jiret? Mama, ina yayi Ammar? Lafiya na yi ta kiran lambar ki waccan ba ta shiga. Murmushi mama ta yi mai sauti kana ta ce, Raudan abbanta, yanzu wace amsa zan baki cikin wannan tarin tambayoyin naki? Mama na, kowanne ma ki fara gaya min. Duk muna nan kalau, na ci abinci alhamdulillah. Rauda, rayuwa ta canza mana, Ammar ya samu aikin yi, yanzu haka ma baya gari. Alhamdulillah mama na, na ji daɗi. Mama, Aliyu ya sai kuma ta yi shiru tana jin wasu zafafan hawaye suna bin kumatunta. Rauda, ki kwantar da hankalinki, ki yi karatu mai kyau. Abbanki ya gaya min kin ci gaba da makaranta, na yi farin ciki sosai. Ki sa a ranki dama can Allah bai kaddara kuna da rabon auren juna ba ke da Aliyu. Insha Allah, mama ta faɗa haka tana shashshekar kuka. Sun jima suna hira da maman har Jirej ya dawo daga makaranta. Shi ma suka gaisa sosai, yake murna yana tambayar ta yaushe za ta zo. Murmushi kurum ta yi ba tare da ce komai ba. Aliyu dawowarsa daga school kenan, yunwa yake ji sosai, hakan ya sa ya shiga kicin, kek da lemo ya ɗauko a firiji ya zauna, sannan ya fara ci a hankali kamar baya so. So yake ya saba rayuwa ba Rauda, amma ya kasa. Yaya zai yi? Wace hanya zai bi? Hannu ya sa ya shafo sumar kansa tare da fuzar da iska mai zafi daga bakinsa. Gaba ɗaya ya ji kek ɗin ya fita a ransa. Ture sa ya gefe tare da jingina kansa a saman kujera yana lumshe ido. Tabbas soyayyar Rauda ƙaddara ce. Sim ɗinsa na Najeriya ya sa a wayar, ya yi kwafi ɗin wasu lambobi, yana son kiran gida ya ji yaya suke. Lambar Kamal ya fara kira. Sun jima suna hira, Kamal na daɗa kwantar masa da hankali tare da shawara. Bayan sun gama wayar, mama ya kira kusan sau biyu tana ringin har ta katse bata ɗaga ba. Ana ukun ne ta ɗaga, cike da ɓacin rai take faɗin, mai zan maka bayan ka manta da mu? Rayuwar da ka zaɓar wa kanka kenan ko Aliyu? Ka nisanci gida, ka manta da kowa da komai saboda wata banza can Rauda. Mama, ba haka bane, na nisanci gida ne saboda zuciyata ta yi sanyi. Idan ina ƙasar nan ba zan taɓa iya mantawa da Rauda ba. Mama, dan Allah ki min afuwa. Shikenan, sai Daɗi ya gaya mun ka koma karatu, to Allah ya taimaka, amma ni bana son zaman ka a ƙasar nan ba tare da mace ba. Don haka zan wa Daɗi magana a aurenka da Anisa, ka turo ta nan, kaga hakan zai fi. Mama, dan Allah ka riƙe min haka. Billahi bana son Anisa, ni yanzu ma bana zaton zan yi aure nan kusa. Ban ce ba zan yi aure ba, amma ba nan kusa ba. Mama, dan Allah. Tausayin ɗan nata ne ya ratsa zuciyarta yanda yake roƙonta kamar zai yi mata kuka. Shikenan babana, kar ka damu, ka kula da kanka dan Allah, kar ka canza daga yanda na san ka, ka yi zama irin wanda ka yi a Madina, ka kula da addininka, ka yawaita karatun Alƙur'ani mai girma, koyaushe.
Ka zama cikin azkar da tasbihi, su za su sanyaya maka zuciya, su gusar da ƙuncin da ke cikinta. Aliyu, ka yawaita addu'a, ka sani komai muƙaddari ne daga Allah. Dama can Rauda ba kalar ka bace, ba ku dace da juna ba. Bayan sun yi sallama, Mami ya kira, ita ma sosai ta yi masa nasiha saboda duk zuciyoyinsu suna gare sa da tunanin halin da yake ciki. Dafe kansa yi bayan sun gama wayar, sosai ya shiga tunanin tabbas abin da ma ta gaya masa gaskiya ne. A matsayinsa na musulmi ya kamata a ce ya ɗauki ƙaddara, amma sai ya kasa, ya manta rabansa da sallah a cikin masallaci bare jam'i. Duk da yana wata ƙasa daban tasa ba, amma nan inda yake zaune akwai masallatai sosai, ko daga gidan da yake yana jin kiran sallah. Yaushe rabansa da ya ɗauki Ƙur'ani bare ma har ya karanta? A gidan ma gaba ɗaya babu Ƙur'ani. Gefe ya kalla ya ga wanda ajiye kwalayen sigari kamar wani kwalin magunguna. Da sauri ya fara furta, "Astaghfirullah, ya Allah na tuba, Allah ka yafe min." Sosai ya ci gaba da tasbihi fili da zuci. Nan take ya sauke app na Ƙur'ani a wayarsa, a hankali ya soma bin ƙira'ar Shak Abdallah Abba Zaria. Sosai karatun yake shigarsa, yana jin wata nutsuwa tana shiga zuciyarsa. Alhamdulillah ala kulli halin shi yake ta maimaita a fili. Sosai ya samu nutsuwa, ya maida hankali a karatunsa na mass comm da yake, sai dai ya kasa daina shan taba. Koyaushe ma ka gansa fuskarsa babu walwala, baya hulɗa da kowa, shi kaɗai yake rayuwarsa. Ya maida hankali sosai wajen kasuwancinsa na online, yana oda kaya daga ƙasashe daban-daban yana rabawa 'yan kasuwa. Shi yasa koyaushe yana online. Daga ya dawo daga school zai maida hankalinsa kan laptop ɗinsa, ba ƙananan kuɗi yake samu ba. Gefe kuma duk ƙarshen wata Daddy na turo masa da kuɗi. Mama da Momi. Yana can aka yi bikin ƙannansa Jawahir da Kausar. Ya samu labarin Jalila da Jarida sun fara karatu a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. A hankali take takawa, tana sanye cikin atamfa super Ingila ja, ta saka babban hijab ɗinta shi ma ja. Rungume take da takardunta a ƙirji, cike da nutsuwa take takawa har ta ƙarasa cikin class ɗinsu. Seat ɗin gaba ta zauna kusa da wasu yara da take zaton 'yan biyu ne saboda matuƙar kama da suke da juna, Halima Sarki Abdullahi da Asma'u Sarki Abdullahi. Halima, wacce ake kira da Jalila, ita ta fara kallon Rauda tana mata murmushi. Haka kurum ta ji tana matuƙar burge ta. Rauda bata shiga sabgar kowa ba a school. Fitowa suka yi daga lecture, kafin su shiga wata tana wajen anti Hajiya Azima. Suna tare a office ɗinta har suka sake shiga wata lecture ɗin. Yau anti bata shigo school ɗin ba, hakan yasa da suka fito ta wuce cafeteria. Tana zama ta sa aka kawo mata abinci. Yunwa take ji sosai don yau lecture ɗinsu na 8 ne, shi yasa bata wani tsaya ta ci abinci ba. Tana sauri kada Dr. Al'amin ya riga ta shiga class. Fara cin abincin ta kenan suka ƙaraso wajen, su uku ne. Kusa da ita suka zauna suna mata murmushi. Ita ma murmushin ta mayar musu tare da musu bismillah. Jalila da take matuƙar son su saba da Rauda matso kusa da Rauda sosai, suka fara cin abincin tare. A hankali Rauda da Jalila suka saba sosai. A class suna tare, haka ma in sun fito a lecture tare suke tafiya office ɗin anti su zauna tare. Shekarar Rauda guda kenan da fara karatu, har sannan bata zo Kano ba. Suna dai waya da mama da siyaya Ammar har da Junaid da ke birnin Abuja. Kwatsam rana ɗaya Hajiya Azima ta sami canjin wajen aiki, aka maida ta Jami'ar Ahmadu Bello Zaria. Ta jima da neman transfer ɗin amma bata samu ba sai yanzu. Sosai Rauda ta yi kukan rabuwa da anti, dole ta koma zaman hostel room ɗinsu. Su huɗu, ita Rauda sai Jalila da Jadida da Rufaida. Sosai suka ɗinki suka zama ƙawayen juna. Yau sun yi hutu, shi yasa dukansu suke cike da ɗokin za su je gida. Rauda ma murna take, jiya suka gama waya da Abba, ya gaya mata ta bi jirgi zuwa Kano. In ta je airport zai sa zuwa ɗauke ta, baya ƙasar ne, ya je Saudiya Umara. Kowa ya gama haɗa kayansa cikin jaka, gaba ɗaya suka rungumi juna suna dariya. Su uku suka wuce airport. Rufaida Baba Mai Rake, wacce suke kira da Rufi, ita kaɗai ce ta bi mota zuwa garin su, kasancewar ta 'yar nan Sokoton ce. Tana da nisa da makaranta, shi yasa ta zaɓi zaman hostel. Iyayenta ba wasu masu hali ba ne, shi yasa ma bata cika shige wasu Rauda ba, musamman da ta fuskanci dukansu 'ya'yan manya ne. A airport jirgin su Jarida da zai je Abuja shi ya fara tashi. Sanda za su shiga jirgi, Jalila ta rungumi Rauda cike da damuwa take faɗin, "Birnin Kudu za mu yi missing juna, sati 5 za mu yi ba mu ga juna ba." Rauda tana dariya ta ce, "Ki je ki wai sati Ga waya nan ai za mu na bidiyo call, ki gaida su Momi da Daddy sosai. Hannu suka ɗaga wa juna har Jalila ta shige jirgi. Minti 30 bayan nan jirgin su Rauda ya tashi zuwa Kano. Tunda ta sauka a Kano take jin wani nishaɗi na daban. Bata fi minti 10 da sauka ba wayarta ta yi ƙara. Abba ne ya gaya mata ta fito, ga Hisham ɗan abokinsa ya zo ɗaukar ta zai kai ta gida. A hankali take takawa har ta ƙarasa inda take zaton nan ne wanda zai ɗauke ta yake. Yana tsaye jikin motarsa, sanye yake cikin ƙananan kaya, wandon jeans baki sai blue ɗin riga, ya ɗora katuwar riga sanyi mai hula, bakinsa na sanye da face mask da farin glass. Ta kafin ta ƙaraso take wa shigarsa dariya. Tsayawa ta yi a gabansa, ɗagowa yana dariya ya ce, "Rauda Ibrahim Birnin Kudu." Kai kurum ta ɗaga masa, ta buɗe back seat ta zuba jakar kayanta da ta mini laptop ɗinta. Har sannan yana tsaye yana kallon ta yadda take komai cikin sanyin jiki. Ita ma kallon nasa ta, iska ake sosai kasancewar yau Kano an tashi da wani irin sanyi. Mayafinta sai ɗagewa yake, tana ƙoƙarin gyara sa. "Dan Allah ka matsa min na shiga mota, sanyi fa ake. Kai saboda kayi shigar sanyi shine zaka bar ni iska tana ta shiga ta, sai na zo ina mura daga zuwa na garinmu." Bai ce komai ba ya buɗe mata motar front seat ta zauna, ya mayar da ƙofar ya rufe, kana ya zagaya ya buɗe mazaunin direba ya zauna. Sai da ya fita daga airport ɗin ya kalli inda take, wayarta take dannawa, ta take da Rufaida da ke gaya mata ita fa har ta je gida. "Wace unguwa zan ajiye ki?" Ba tare da ta kalle sa ba ta ba su amsa, tana ci gaba da danna wayarta har suka isa unguwar. Ba wanda ya sake wa wani magana har suka shiga unguwar su Rauda. Tana nuna masa hanyar har suka karasa cikin layin su. Cike da mamaki take kallon gidan nasu da ta ga ya canza, ya sha gyara. Gidan kusa da su haka an maida sa mai gate, da alama ma gidajen a haɗe suke. Ƙoƙarin buɗe motar take, hankalinta a tashi, tana addu'ar Allah ya sa ba tashin su mama aka yi ba. Kallon Hisham ta yi a hankali ta ce, "Don Allah ka buɗe min ƙofa na fita, cike nake da ɗokin ganin mamana, yau sama da shekara guda ban sa ta idanuna ba." Kwantar da kansa yi saman seat, fuskarsa fal da damuwa ya ce, "Ina fatan wani bai riga ni faɗa miki cewa ke kyakkyawa ba ce." Da sauri ta kalle su, a take tuna mata da ranar farko ta haɗuwarsu da Aliyu a daidai wajen yake faɗa mata, "Allah ya sa ba wanda ya riga ni faɗa miki kalmar sanki." Shar shar idanunta suka fara zubar da hawaye. "Ya salam Rauda, daga wannan maganar sai hawaye, Allah ya sa ba ɓata miki rai na yi ba." "Ya ishe ka Hisham, ka buɗe mota na fita please." Yana cire security ta ɓalle murfin motar ta fice da gudu. Ƙofar gidan take bugawa da ƙarfi kamar za ta ɓalla tare da kwaɗawa mama kira. Gate ɗin gaban gidan ta ga an buɗe. Red ne ya fito, yayi ƴar ƙiba, ya ƙara tsayi, kana ganin sa kaga alama yana cikin kwanciyar hankali. Kankame juna suka yi kana suka shiga gidan tare. Sakin baki ta yi tana kallon cikin gidan. Mama ta bi da kallo da ta fito daga ƙofar wani ɗaki. "Mama," Dauda ta faɗa da ƙarfi tare da tafiya ta faɗa jikinta tana dariya. Junaid ne ya fito daga ɗakin, hannunsa riƙe da goron lemon Siwe Fit a hannu yana kurɓa. "Kai waiwaye da safen nan yake mana iyo a gida?" Kallon sa ta yi, ta saki baki tana kallon yadda ya wani zama ƙato. Ya yi tsayi, ya ƙara ƙiba, jikinsa duk ya wani murɗe kamar wani ɗan ƙwallon kwando. Ya wani tara uban suma da ta sha gyara. Da hannu take nuna sa tana dariya ta ce, "Kai Junaid, me mama take baka ka zama wani ɗan lukuti? To ina yayi Ammar shi kuma?" Ammar yana shago, sai rana zai dawo ya ci abinci. Kwankwaso gate aka yi, Junaid ya fita, sai gashi ya dawo da jakar kayan Rauda har da laptop ɗinta da wayarta, ashe duk a motar Hisham ta bar su. Junaid ne ya yi wa Ammar waya, ga Rauda ta zo. Mintuna kaɗan sai gashi ya zo. Nan suka bashi yaƙatan falon mama ana ta surutu. A nan suke bawa Rauda labarin kuɗin da Aliyu ya bawa Ammar, sai bal ɗin da Junaid yake bugawa Najeriya wanda yake ka masa kuɗi ba na misali ba, shine ma ya sai gidan kusa da nasu ya fike shi aka canza masa fasali. Yanzu ma zuwa ya yi wa su mama sallama, za su wuce Spain nan da kwana 2. Lalle kuɗi duniya ne. Yanda Rauda ta ga kowa ya canza a cikin gidan nan, a nan mama take bata labarin Anti Munubiya ta zo sun yi sallama, wai sun koma London da zama, har da su Anwar suka wuce. Sosai Rauda take wa Anti Munubiya godiya, ko ba komai ta fi Anti Salma. Rabon Anti Salma da zuwa inda suke tun bayan rasuwar baba bata kuma zuwa ba. Da tana ɗanyi waya ma su gaisa, daga baya ma sai ta daina kira duk dan kai ta ba su wani abu. Sai gashi dare ɗaya Allah ya canza musu rayuwa. Mama, Amira ta dawo kuwa? Ina, har yanzu ba labarin Amira, sai dai addu'a kawai. Rauda kwanciya ta yi saman doguwar kujera dan bacci take ji. Dan bacci ta yi zuwa yamma kana ta wanka. Lokacin gidan ba kowa sai mama. Waje Rauda ta fito ta tsaya, gaba ɗaya kewar Aliyu ta mamaye ta. Gani take kamar za ta gansa yayo kwana kan mashin ɗin nan.
Nasa. Hawayen fuskarta ta goge, kana ta shiga gidansu Amira. Umman su Amira na ganin ta fara hawaye. Rauda, ke ce haka? Kin ga abin da ƙawarki ta zaɓar wa kanta ko? Yau sama da shekara 2 ban san inda take ba. Tana raye ko ta mutu, wa ya sani? Rauda ita ma kukan take, zuciyarta ta yi rauni, ta ma kasa lallashin Umma. Abubuwa sun yi mata yawa a zuciyarta. Zuwan ta Kano sai ya tuno mata soyayyar Aliyu wacce ta binne ta a zuciyarta a baya. Ta sha zuwa ƙofar gida kawai ta zauna inda suka saba zama da Aliyu. Gani take kamar za ta gansa ya zo, amma har ta gama zamanta ta tashi ba zai zo ba. Satin ta biyu Abba ya kira ta yana gaya mata ya zo Kano. Cikin sati 2 da ta yi a Kano kullum Hisham cikin naci yake, shi bai yadda ba, sai ta yake ko sau ɗaya bata taɓa kula sa ba, ko wayarta ya kira ba ta ɗagawa. Sun gama lemo kenan ana zuba su a firij, Abba ya kira ta yana ƙofar gida. Direct ta sa ya shigo da shi, ita kuma ta ƙarasa zuba lemon cikin firij. Tare ta ga sun shigo, Direct yana gaba sai Hisham. Abba shine ƙarshen shigowa har falon mama. Direct ya kai su ya zuba musu lemo da kek sannan ya fita. Mama da ire da sallar ta kenan ta fito daga bedroom ɗinta, tana sanye da ƙaramin hijab, hannunta na riƙe da tasbih tana ja. Ƙam ta tsaya tana kallon Alhaji Ibrahim da ya kafe ta da idanu yana kallon ta har ƙasa. Hisham ya sauka yana gaida maman, ta amsa masa fuskar ta fal da murmushi ba tare da ta kalli inda Abba yake ba. Ta soma ƙoƙarin fita, Abba ya Hafsat duka wani share ni kamar biki ganni ba. Hisham miƙewa ya fita yana wurga idanunsa ko ina yana so ya hango Rauda amma bai ganta ba har ya fita daga gidan. Au, na yi zaton ba waje na ka zo ba, wajen yarka ka zo. Murmushi Alhaji Ibrahim ya yana kallon maman yanda ta yi cikin koriyar atamfa. A kallo ɗaya idan ka yi mata ba za ka taɓa zaton za ta haifi 'ya'ya kamar su Rauda ba, za ka yi zaton matashiya ce 'yar shekara 35, nan ko ta doshi 45. Ni ba wajen 'yata na zo ba, wajen matata na zo, farin cikin rayuwata, farin cikin rayuwarka. Shekaru nawa ka shafe ba tare da ita ba? Ki manta da kuma Hafsa, mu fuskanci rayuwar mu ta gaba. Dan Allah ki amince mu mu koma auren mu ko na samu nutsuwa ta. Yanzu haka nema na ake a Maka, amma saboda na baro komai na taho gare ki, ki bani dama na fito na aure ki, na ɗauke ki mu wuce Maka inda zan fara aiki a bankin musulunci na duniya da ke da reshe a can. Idan na amince da kai, yaya kake so mu yi da gwaggo? Kuma ina zan kai yarana? Ko sai na ajiye kowa na bi ka ni yar daɗi miji? Sosai kalamanta suka yi masa daɗi. Daga ji ta fara saukowa. Ki bar komai a hannuna, zan gudanar da komai, yardar ki kawai nake buƙata. Abba ta ma amince, ka je kawai Hadija ka samu su Baffa su yi magana. Rauda ke faɗar haka tana ƙoƙarin shigowa ɗakin. Harar ta mama ta yi. Rauda ko a jikinta ta zauna kusa da abbanta tana dariya. Abba ya riƙo hannunta yana faɗin, mama ya kike? Hajiya Azima tana gaida ki sosai, ta ce a gaya miki ta yi missing naki. Ta ma matar ka ce? Mama ta yi tambayi tana kautar da kanta gefe. Zaro idanu Alhaji Ibrahim ya yana kallon maman da ke kallon wani wajen daban ya ce, ki rufa min asiri, ni bayan Atika ai bana da wata matar in baki ba, uwar gida ta kuma amarya. Taɓe baki mama ta ta shige ɗaki har abban ya bata kuma fitowa ba. Sosai Hisham ya takura wa Rauda da naci, kullum yana gida. A wannan lokacin amma shi ma ya fara fitowa fili yana nuna mata alamar so sosai ta gano sa, hakan ya sa ta canza masa fuska, in ba gaisuwa ba abin da yake haɗa su. Kwanan Abba 6 da komawa sai ga babban mahaifin mama ya zo daga Hadeja. A nan yake gaya mata za a ɗaura aurenta da Alhaji Ibrahim nan da sati 2. Ba yadda mama ta iya, haka ta haƙura. Sai dai babba yana tafiya ta ce wa Rauda, ba ni lambar abban ki, ke da shi ko ka kulla wannan kitimurmurar ko? Rauda tana dariya ta ce, to hakan ba yafi ba mama, ko ba komai ma ga yanda su Gwaggo da Atika za su unguli ta koma gidanta na tsamiya. Kai kurin mama ta ɗaga tana kallon Rauda da take dariya inda Junaid ke zaune ta kalla ta ga yadda ya wani ci magani sai huci yake kamar wanda ya tseren gudu. Kai kuma fa lafiyar ka kalau? Mama yanzu kawai sai ki yi aure tafi ki bar ni, wallahi duk ni ne abin tausayi. Yayi Rauda tana makaranta, Junaid baya zama waje ɗaya bare kaɗaici ya ishe sa. Haka yayi Ammar yau yana can gobe yana nan, ni ne dai abin Allah sarki. Shiru mama ce tana kallon ɗan nata, tabbas gaskiya ya faɗa, to amma ya za ta yi tunda maganar ta je ga su Baffa? Ko giyar wake ta sha ba za ta dose su ba ta ce ta fasa auren nan. Dama kullum zancen su kenan ta yi aure, ba sa son zaman ta haka. Miƙewa ta shige ɗaki tana danna wa Abban Rauda kira, sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga. Tana jin yana sallama amma ta shiru, sai can ta ce, man kayi nasara shine ka je wajen Baffa ko? Hafsat kin tuna min shekaru da suka wuce, na yi missing sunan nan. Yanzu haka ina nan ina mana shirin barin ƙasar nan, bana jin ɗaurin auren nan zai kai nan da sati 2. Su ma ne nake so a yi.
Kawai mu tafi. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.